ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasi na 22 insha Allah ta'ala a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. A yau muna daren 5 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana shekara 1444, daidai da 26 ne ko ga watan 1, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabu As-Sala, babul Mawaqit. Za mu tashi hadisi na 180 a nuskar da ke a hannuna. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala: الشفق الحمرة. رواه الدارقطني وصححه ابن خزيمة وغيره، وصحح ابن خزيمة وغيره وقفه على ابن عمر. ما ليش أنكر قولك عبد الله بن عمر aka ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ashafaqu, abinda ake nuhi da ashafaqu shine alhumratu, wannan ja wanda yake bayyana a yamma. Wato idan rana ta faɗi, lokacin sallan magariba ya shigo, to amma in ka kalli yamma za ka ga akwai wani ja. To wannan jan shine ake kira da ashafaq, wanda idan ya ɓuya a lokacin ne sallar isha'i lokacin ta ya shigo. To malai ce rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi Ibn Umar a matsayin cewa wannan fassara ta ashafaqu marfu'i ne, wato hadisi ne daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce amma wa sahaha Ibn Khuzaimata wa ghairu. Imamul A'imma Ibn Khuzaima rahmatullahi alaihi yake cewa abinda ingantacciyar magana, waqfahu ala Ibn Umara, wannan maganar mauqufiya ce, wato dakatattar magana ce akan Ibn Umar, wato magana ce ta Abdullahi Ibn Umar, ba wai hadisi ba ne daga Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka arrajihu waqfuhu, abinda as-sahihi shine hukunta cewa wannan hadisi din mauqufi ne, ba wai marfu'i ba. An fahimci wannan? Ala kulli hal, abinda dai yake ciki na maganar haka ne. Ashafaq shine wannan sha da yake yamma, idan ya buya lokacin sallar isha'i ya shigo. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga sahabi Annabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa alfajru, shi alfijiri, fajarani, alfijiri guda biyu ne. Akwai fajrun yuharrimu ta'ama, akwai alfijirin da yake haramta cin abinci ga mai azumi. Na ana magana kan mai azumi, ba wai har wanda baya da azumi ya ci abinci a lokacin haramun ba ne, a'a. Fajrun yuharrimu ta'ama ay ala sa'im, alfijirin da yake haramta cin abinci ga wanda yake mai azumi ne. Sannan kuma wata hillu fihi sala, shi wannan alfijirin da haramun ne mai azumi ya ci abinci a cikin shi, sallar asuba a lokacin take halatta. Tahillu fihi sala, sallar alfijiri ta halatta a cikin shi. Sai ya ce wa fajrun tahrumu fihi sala, da kuma alfijiri wanda, wato ɗayan alfijirin kenan, wanda shi kuma tahrumu salatu fihi, sallah haramun ne a yi ta a cikin shi. Sai dai wace sallah? Ai salati subhi, sallar asuba, ko salatu subhi, sallah ta asuba. Wato a wannan alfijiri na farko kenan, shi bai halatta mutum ya yi sallar asuba a cikin shi.
Amma idan kana so ka yi witiri ko kana so ka yi ƙiyamun laili, to wannan ƙofa a buɗe take. Wa yahillu fihi at-ta'am, kuma wannan alfijiri na farko shi a cikin shi abinci ya halatta ga mai son yin azumi. Lokacin yin sahur sai ka yi sahur ɗinka. Malik rawahu Ibn Khuzaimah ya rawaito shi, wal Hakim, da kuma Abu Abdullahi al Hakim, wa sahahahu, su biyu ɗin kuma sun ingantar da shi. To kaga wannan yana nuna cewa mai alfijiri iri biyu ne, akwai alfijiri na farko, akwai alfijiri na biyu. Yace walil Hakim min hadisi Jabirin nahwuhu. Al-imam al-Hakim ya rawaito dai kwatankwacin irin wannan hadisi, amma daga Jabir ibn Abdullah, ba wai daga Abdullah ibn Abbas ba. Sai zamanto hadisin Jabir shahid ne ga hadisi na Abdullah ibn Abbas, wanda nahwuhu kwatankwacin shi ne. Wazada, sai dai a riwayar Jabir da Hakim ya rawaito a ciki akwai ƙarin cewa fil ladhi yuharrimu at-ta'ama, game da sha'anin shi alfijirin da yake haramta cin abinci ga mai azumi, innahu, shi wannan alfijirin, yadhhabu, zaka gan shi ya tahi, fil ufuqi, a yankin gabas, mustatilan fil ufuq, za ka gan shi ya zamanto mai tsawo a cikin wato ɓangaren gabas. Idan ka kalla kamar nan, idan ka kalli gabaci, za ka ga me? Idan wannan alfijirin ya to, za ka gan shi da tsawo, ya cika ainihin gabas. Wafil akhari, shi kuma wancan ɗaya alfijirin na ƙarya ɗin kenan, wato na farko, ya ce innahu ka zanabi sirhani, misalin shi kamar misalin bindin kerkeci ne. An san kerkeci? Loup. An san loup, kerkeci? Ha?
Rida. Rida.
Ba shi ba?
Rida ne.
Da Hausa kerkeci ake ce mishi, ba kura ba. Kura daban, kerkeci daban. A'a, dila kuma sa'alab kenan.
Da Hausa saki aka ce mishi.
Saki?
Eh. Da Hausa namu na adar nan saki muka ce mishi. Kerkeci.
Girma, yana da girma, ya kusan kamar kare.
Karan biki girma.
Yawwa, za ka ga bundin shi kamar
Kafafun shi, kafan shi guda na baya ya rame ƙwarai.
Yanzu misali ga wanda bai san shi ba, Allah ya yassare ababe yanzu. Idan kai ɗan boko ne, turanci kake shi, in ka shiga internet kawai ka rubuta loup, za a gwada mashi. Idan kuma ka iya larabci, ka rubuta, me za ka rubuta? La, ka rubuta azzi'ib, za ka yi samun shi. In ka rubuta azzi'ib, za a baka hoton shi. To za ka ga bundin nan nashi, in ka ga alfijiri na farko, su da bindin shi suna kama da juna. An fahimci wannan? Amma ya sha bamban da kura, don kun ga ita kura a shar'ance ana cinta. Kura ad-dab'u ake ce mata da larabci. Hadisi sahihi ya halatta cin kura. Yawwa, in baka iya ci, baka iya ci ne, amma ta halatta. Amma shi azzi'ib, kerkeci, shi cin shi jumhurin malamai, wanda ita ce magana sahihiya, cin shi haramun ne. An fahimci wannan? Ban shi ba? To ya muka iya hadisi ya halatta ta? Ba shi kenan ba? Ai shi yasa aka halatta ta, saboda tana da nassi. Amma ya shi kerkeci, ka'idodin da aka bayar na haramcin dabbobi suna intibaki gare shi, shi yasa ake haramta shi. An fahimci wannan? Kenan dai a taƙaice abin da ake so a ce maka, alfijiri iri biyu ne. Akwai alfajru sadiq na gaske, wanda shi wanda zaga in ya hito yana da tsawo, yakan game gabacinka. Akwai wanda yake al'awwal, na farko, wanda in ka gan shi kamar bundi ne na kerkeci. Wa ibn Mas'udin radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa afdalul a'mali, mafi falala daga cikin ayyuka, as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. Yace rawahu Tirmidhi, ya rawaito shi, wal Hakim, da al-Imam al-Hakim, wa sahahahu, su biyu din sun inganta shi. Sai ya ce wa asluhu, aslin wannan hadisin ma fi sahihain, yana a Bukhari da Muslim. Amma abin da ya zo a lafazi na Bukhari daga Abdullahi bin Mas'ud, afdalul a'mal din, annabi cewa as-salatu li waqtiha, as-salatu li waqtiha. Waɗansu lafuzzan kuma as-salatu ala Waqtiha, haka hadisin yake zuwa. Amma lafazin fi awwali waqtiha, wannan lafazin bai inganta ba. Abinda da yake so isar shine me? Sallah a farkon lokaci. To wancan da ya ce as-salatu li waqtiha ko as-salatu ala waqtiha, shi dai ne su ma abin da suke tabbatarwa. Da haka suna ittifaki a ma'ana. To kaga wannan zai babu tabbacin cewa me? Asali dukkan salloli abin da aka hi so ka yi su a farkon lokaci, in banda sallah biyu, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Sallah ta farko, sallar azahar a lokacin zahi, abin da as-sunna shine a jinkirta ta sai yanayi yayi sanyi. Wannan jinkirtawa din mustahabbi ne, ba wajibi ba. Sallah ta biyu shine me? Sallar isha'i, a jinkirta ta a zo thuluthul lailil awwal, ƙarshen shi. In ka raba dare gida uku, kashi na farkon ƙarshen shi, a wannan lokacin ta falala. An fahimta? Shi ma wannan jinkirtawa din mustahabbi ne, ba wajibi ba. Amma sauran ragowar salloli, asuba, la'asar, magariba, wannan dukkan su a yi su a farkon lokacin su shine al-afdal wal akmal. Wa ana bi Mahzura radiyallahu anhu, an karbo daga sahabin Annabi Abu Mahzura, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, wannan hadisi bai inganta ba. Aka ce wai awwalul waqti, sallah a farkon lokaci. To farkon lokacin nan nata ridwanullahi, akwai yardar Allah a ciki. Wato in kai a ciki zaka samu yardar Allah kenan. Wa awsatuhu, tsakiyar kuma rahmatullahi, rahmar Allah ne. Wa akhiruhu, ƙarshe kuma afullahi, afuwar Allah ce. Yace akhrajahu Daraqutni, ya rawaito shi bi sanadin da'ifin jiddan, da isnadi wanda yake mai rauni sosai. Ga masu nuskata a ƙasa ya sa lamba. Yace akhrajahu ad-Daraqutni fi sunanihi, Imam ad-Daraqutni ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan din shi. Wa sababu da'fi, dalilin raunin shi shine annahu min riwayati Yaqub ibn al-Walid, riwaya ce ta Yaqub ibn al-Walid al-Madaniyya. Qala Ahmad, yake cewa kana min al-kazzabin al-kibar, yana cikin manya-manyan makaryata. Allahu akbar! Limamin wani gari kenan, min kibar al-kazzabin kenan. Wa kazzabahu Ibn Ma'in, Imam Yahya ibn Ma'in shi ma ya ce wannan mutumin makaryaci ne. Wata rakahu Nasa'i, Imam Nasa'i ya ce mutum ne matruk. Wa nasabahu Ibn Hibbana ila al-wad'i, Ibn Hibban ya jingina shi zuwa ga cewa mai makaryaci ne shi ma. Wa kadhalika fi isnadihi Ibrahim ibn Zakariya, haka cikin isnadi akwai Ibrahim dan Zakariya, huwa muttahamun, shi ma akwai ayar tambaya akan shi, muttahamun bil kadhib. Da haka dai wannan hadisi da'ifun jiddan, ko ka ce mawdu'un, ƙarya ma ce kawai a huta, cewa lokacin sallah gida uku ne: farkon shi yardar Allah, tsakiya rahamar Allah, ƙarshe afuwar Allah. Wali Tirmidhi min hadith Ibn Umar nahuhu, Imam Tirmidhi ya rawaito irin wannan riwayar amma daga hadith Abdullahi Ibn Umar, dunal awsat, banda zancen cewa tsakiya rahama ce, wato awwalul waqti ridwan Allahi, sai akhiruhu afuwullah. Haka Tirmidhi ya rawaito shi. Yace huwa da'ifun wa huwa da'ifun aidan, shi ma mai rauni ne, saboda a cikin shi dai akwai Yaqub ibn al-Walid, shi wa mutum ne wanda yake da'ifi. To kaga shi ko da ba da'ifi ba ne mai raunin tsanani, wancan na farko da'ifin jiddan ne, ba su taya juna. Wahid za'id wahid yusawi sifra. Ana alisayin malaman hadisi suka ce in ka ƙara ɗaya da ɗaya, wani lokaci sai a ce zero. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce la salata ba'da al-fajr, babu sallah bayan ketowa alfijiri na biyu, illa sajdatayn, sai dai sujada biyu kawai. Me ma'anar sujada biyu a nan? Shine sai dai raka'atul fajri, raka'a biyu. Nan an ce sujada biyu, ana nuhin raka'a biyu, kamar yadda a baya a hadisin da ya wuce a darasin baya mun ga cewa an kira as-sajda da me? Ar-raka'a, min babi itlaqil juz'i wa iradatul kull. An ambaci wani ɓangare ne na raka'ar, aka kira raka'ar da shi. Kamar yanzu idan ka ce ruku'i, kaga ai ɓangare ɗaya ne a cikin raka'a. In ka ce sujada, ɓangare ɗaya ne a cikin raka'a ɗin. Yace akhrajahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito shi, illa an-Nasa'i, In banda Imamun Nasa'i. Wa fi riwayati Abdurrazzaq, a riwayar Abdurrazzaq as-San'ani ya ce la salata ba'da tulu'il fajri, babu sallah ta nafila bayan alfijiri ya ɓullo, illa raka'atayil fajri, sai dai raka'atul fajri. Wa mithluhu lid-Daraqutni, kwatankwacin dai irin wannan Daraqutni ya rawaito shi an Amr ibn al-As radiyallahu anhu, daga Amr ibn al-As. Wato dukkan waɗannan hadisai dai abin da suke nunawa, alfijiri na biyu idan ya ɓullo babu wata nafila sai raka'atul fajri. Raka'atul fajri nafila ce mai falala sosai. Ya tabbata Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atul fajr, rak'o'i biyu da ake yi idan alfijiri na biyu ya ɓullo, sun yi duniya da abin da ke cikinta. Wato ma'anar wannan magana, da a ce ma duniyan nan da abin da ke cikinta na dukiya da arziki da kyale-kyale da kayan marmari, da a ce a baka su, da a ce an baka damar kai raka'atul fajiri, ƙara kai raka'atul fajiri da karɓi duniyar gaba ɗaya. An fahimci wannan? To kenan kaga nafila ce take mai falala sosan gaske. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam baya barin ta la safaran wala hadaran. In yana balaguro bai barin raka'atul fajiri, idan yana zaman gida baya barin raka'atul fajiri. Kamar yadda witiri shi ma Annabi yana cikin balaguro ko kuma yana zaman gida baya barin shi. Kamar yadda idan mutum ya karanta Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad zai ƙara samun bayani akan wannan. Sannan kuma ita raka'atul fajiri lokacin tana shigowa ne daga lokacin da alfijiri na biyu ya ɓullo, to lokacin take farawa. Kuma yana daga cikin sunnoninta an yi son ka yi su a gida kamin ka zo masallaci. Annabi alaihi salatu wasalam ya ga yake cewa mafi alkhairan nafilar da mutum zai yi shine nafilar da za a yi gida. Afdalus salawati ba'da al-maktuba, mafi falala daga cikin salloli wadda mutum za ka yi bayan salloli na farilla shine sallar da za ka yi a gida. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam idan Bilal yayi kira, lokaci yayi, zai yi raka'at al-fajr a gidan shi, sannan sai ya hito ya zo masallaci. Sannan yana daga cikin sunnonin su ba a tsawaita su, ba a tsawaita su. Shi yasa Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana takaitar da raka'at al-fajr, har ma takan tambayi kanta ce anya ya makaranta Fatiha. Ina ma'anar wannan? In ka kwatanta qiyamul lailin da Annabi yake yi alaihi salatu wassalam da raka'at al-fajr, to ka ce kamar raka'at al-fajr ma bai karanta ma Fatiha ciki ba. To amma kaga ai di yadda aka yi, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah in ba karanta Fatiha ba. Kenan abin da Aisha take nuhi, wato dai Annabi bai tsawaita ta. Shi yasa mazhabar Malikiya sai suka fahimci wannan hadisi na Aisha cewa Fatiha kawai ake karanta mata, wanda wannan bai dace da sunna ba, khilafu sunna ne wannan. Tunda ya tabbata a sunna Annabi alaihi salatu wassalam yana karatu a cikin raka'atul fajri. Wani lokaci a raka'a ta farko yakan karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu ya karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Wani lokaci kuma ya karanta me? Qulu amanna da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin. To kaga wannan duk yana nuna cewa me? Annabi yana karanta Fatiha a ciki, kuma yana ma dora wani abu a ciki na sura ko kuma na aya ta Alkur'ani mai girma. To amma da za a samu mutum bai yi raka'atul fajr ba a gida, sai ya zo masallaci bayan alfijiri na biyu ya riga ya ɓullo, bayan an yi riga an yi kiran sallah. To yanzu idan ka zo a nan, abin da za ka yi kawai guda ɗaya ne: kana shigowa tahiyyatul masjid ta faɗi, sai ka yi raka'atul fajr ka zauna, shikenan. An fahimci wannan? In kuma ka zo tun kamin alfijiri na biyu ya ɓullo, ka zo masallaci, ka yi witirinka ko ka yi nafilfiloli, ka zo ka yi tahiyyatul masjid ka zauna, kana nan sai alfijiri na biyu ya ɓullo, to a lokacin sai ka tashi sai ka yi raka'a biyu kawai, bayan su ba daɗi ba ragi. Kuskure ne abin da waɗansu suke, kaga mutum ya zo bayan an kira sallah na biyu, alfijiri na biyu ya ɓullo, mutum ya ta zabga nafila kawai, yi yake yana sallamewa, yi yake yana sallamewa, shi yake wani ƙoƙari yake yi. Wannan saba ma Annabi ne alaihi salatu wassalam, tunda ya ce la salata ba'da al-fajri illa sajdatayn, ko kuma la salata ba'da tulu'il fajri Illa raka'atay al-fajr. Shi yasa kamar yadda al-Baihaqi ya rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyab, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, yana masallaci lokacin raka'at al-fajr yayi, sai ga wani mutum ya zo yayi sallar raka'a biyu ya sallame, ya tashi yana ƙara, sai ya dakata shi, ya dakatar da shi, ya ce mishi: "Bawa Allah, wannan abin da kake kuskure ne. Idan an yi kiran sallah na biyu, wato alfijiri na biyu ya bullo, babu abin da ya halatta kai in ban da raka'at alfajiri kawai." Sai je, to sallar ce ba ta da kyau? Yanzu kana so ka ce dan na yi sallah Allah zai min azaba? Irin dai tunanin masu bid'a a yau. In ka ce mutu abu kaza bid'a ne, sai ce Qur'anin ne ba da kyau, ko addu'a ce ba ta da kyau, a sallar ce ba ta da kyau, a zikirin ne ba da kyau. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce mishi: "A'a, ban ce Allah zai maka azaba saboda ka yi sallah ba, amma zai maka azaba dan ka saba ma Annabi alaihi salatu wassalam. In ka huce raka'a biyu, yanzu umurnin wa ka bi? Umurnin shaidan. Annabi cewa kai biyu, kai kuma sai ka huce. To saba ma Annabi da kai ɗin nan, dalilin shi za a yi mai, za a yi maka azaba. Kuma duk sallar da kai in ka huce raka'an nan biyu, Allah ba zai karɓa ba. Saboda ka'ida hadisi a Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda ya aikata wani aikin da ba mu yi mai umarnin ya aikata ba, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, fa huwa raddun, to Allah zai maida maka. Musulunci bai san takule, bai san kalwa. Inda aka ce ka tsaya, ka tsaya nan. Qur'anin nan izo 60, hadisan nan da ke Bukhari, Muslim, ga sunan zumbuge. Yaushe ka gama aiki da su balle ka kirkiro bid'a? To amma in shi yana so ya lalata ma hankali, sai ya nuna maka to ibada ce ba ta da kyau, a sallar ce ba ta da kyau, a zikirin ne. Ba a ce sallah ko zikiri ba su da kyau, amma ka yi su inda aka ce ka yi, sannan ka tsaya inda aka tsaida ka, kada ka huce. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, annaha qalat, Ummu Salama take cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-asra, Annabi alaihi salatu wassalam ya sallaci sallar la'asar, thumma dakhala baiti, sannan sai ya shigo ɗakinta. Ummu Salama ɗaya ce daga cikin matan shigo yawwa. Fa salla raka'atayn, Annabi ya yi la'asar a masallaci alaihi salatu wassalam, ya dawo gida ya shiga ɗakin Ummu Salama sai ya sallar raka'a biyu. A baya mun karanta cewa mai la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams, babu sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi. To amma gashi Annabi yayi sallar raka'a biyu a nan. Shi yasa muka ce idan sallah ce nafila ce zatu sabab, wadda take da dalili, to ya halatta ai. To wannan tana da dalili. Fasa'altu, tace sai na tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, sai Annabi ya ce shughiltu an raka'atayn, an shagaltar da ni ne daga yin raka'a biyu ba'da zuhuri, wanda nake yi bayan azhar, fa sallaituhuma al'ana, to su ne na ramka a yanzu. An fahimci wannan? Ya zo a riwaya ta Bukhari wa gairuhu cewa wafdu Abdul Qais da suka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, su ne Annabi ya shagaltu da su. Baki sun zo, Annabi alaihi salatu wassalam yana girmamar da baki, tarbon su, kula da su, tattalin su da sauransu. Wannan yasa bai samu damar yin rako'i biyu da ya kamata yi bayan azhar ba, sai da aka zo aka yi la'asar. To shine da ya ida la'asar sai ya shiga gida sai ya yi su. Faƙultu, Ummu Salama sai take cewa afa naqdihi ma idza fatata, to kenan yanzu za mu iya ramka su mu ma idan sun kubuce muna? Kala, ya ce la, a'a. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito shi. Wannan ƙarin daga nan qultu afa naqdihi ma idza fatata ziyada ce take da'ifiya la tasihhu, ziyada ce wadda bata inganta ba. An fahimci wannan? Yace wali Abi Dawud an Aisha, Imam Abu Dawud ya rawaito daga Aisha bi ma'anahu, kwatankwacin irin wannan, kwatankwacin irin abin da aka rawaito, irin abin da Imam Ahmad ya rawaito daga Ummu Salama, sai dai ma'anar ce. Aisha ta ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam bai sake barin waɗannan rako'in guda biyu ba. Wato Annabi yana da wata ɗabi'a, duk aikin alherin da ya fara alaihi salatu wassalam to ba zai sake barin shi ba kuma sai ya bar duniya. Shi yasa da ya rige waɗannan rako'i biyu bayan la'asar to kullum sai ya yi su. An fahimci wannan? Shi yasa ai kamar yadda ya zo a hadisai ingantattu a Muslim da sauransu, Annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aiki mafi falala daga cikin ayyukan da Allah ya so shi da aikin da in ka fara zaka dawwama. Ba a son ka dan fara sai ka bari, ka dan taba ka bari. A in ka fara ko da dan kaɗan ne, to ka ainihin dawwama akan shi. To daga wannan hadisi ne malamai suka tattauna wata mas'ala, shine mas'ala ta sunanun rawatib. Na daidai, miye sunanun rawatib? Sunanun rawatib su ne na filfilolin da suke biye da salloli. Akwai wanda ana yin su kamin salloli na farilla ko bayan salloli na farilla. Ta farko ita ce raka'atul fajri, wadda bayani ya gabata a kanta. Kaga su raka'a biyu ne kamin sallar asuba. Sannan sai arba'an qabla zuhuri, raka'o'i huɗu kamin sallar azhar. Kai raka'a biyu ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame, huɗu kamin sallar azhar. Sannan sai biyu bayan sallar azhar. In ka hada su da raka'atul fajr da waɗancan huɗu, sai su baka raka'a nawa? Takwas kenan. To la'asar ba ta da sunna ratiba, an fahimta? Sai bayan magariba. Bayan magariba akwai raka'a biyu, su za su zamanto raka'a 10. Bayan isha'i akwai raka'a biyu, su za su zamantowa 12. Waɗannan rako'i biyu na bayan isha'i ba su da alaƙa da witiri. Witiri da za ka yi raka'a ɗaya ko raka'a uku ɗin nan wanda suke cewa shafa'i da witiri, ba su da alaƙa da ita. An fahimci wannan? Waɗannan su ake kira sunanun rawatib. Su ne Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa duk wanda ya kula da su, Allah zai gina mai gida a aljanna. An fahimci wannan? To in ka cire sunanun rawatib, bayan sallar azahar akwai waɗansu rako'i biyu wanda ba biyu na rawatib ba. In ka haɗa su da biyu na rawatib, huɗu kenan. Da haka nafilar da akwai bayan azahar raka'a huɗu ne, biyu sunan rawatib, biyu ba su cikin sunan rawatib ne. An fahimci wannan? Sannan kamin sallar la'asar akwai hadisi shi ma Sunan Abi Dawud, wanda Annabi yake cewa rahimallahu mar'an salla arba'an qabla al-asr. Allah ya ji kan mutumin da ya sallar raka'a huɗu kamin sallar la'asar, kamin sallar la'asar. Amma waɗannan huɗu ba su da alaka da me? Sunan rawatib. To kenan kaga a awa 24 sallah raka'a nawa mutum zai iya yi? In ka ɗauka salloli na farilla guda 10, raka'a nawa ne duka? 17. In ka haɗa su da sunanin rawatib 12, nawa za a samu? Ina lai mathematician nan, Alai Shafiu? 30, 30 ba ɗaya. To kenan kaga da sunanin rawatib da salloli na farilla, in ka haɗa su an samu raka'a 30 ba ɗaya. To musa biyu ɗin nan da ke bayan azahar wanda ba su cikin sunan rawatib, muka ce nawa kenan? 30 da 31. Ka ƙara huɗu kamin azahar, kamin la'asar, 30 da nawa? 35. Ƙaddara ka yi witiri raka'a uku, nawa kenan? Ha, to ka yi salatu duha raka'a biyu ko salatu shuruq, nawa kenan? To raka'a 40 ya kamata ka yi, rakoyi 40 cif. Ko a witiri raka'a ɗaya kake yi, kaga za ka yi nawa kenan? In aka cire biyu sai ka samu raka'a 40 ba biyu. To haka ya kamata ka yi. Ta amma yanzu da Allah, bayan farillai nawa muke yi? Kamar wa in ka cire 17 na farilla cikin 40 ɗin nan, guda nawa kake yi? In ka cire 17 cikin 40 ɗin, bayan 17 ɗin nake, su 17 ai dole ne. Wala Allah in an samu mai yin sunan rawatib, to dama dama kenan. Wani ma sunan rawatib ɗin tsitsinta yake. Eh, a ba wai a bani amsa ba dama. Kowa ya ba a kan shi amsa. Cikin rako'i 40 ɗin da ya kamata a ce an yi a awa 24, guda nawa kake yi? Wani wallahi ko 17 ɗin ba a samu. 17 ɗin na farilla ma. Kun san da akwai musulman da sallolin nan biyar wani sai ya sati ɗaya bai raka ko ɗaya ba. Wani sai ta nuna mai ne. Wani daga juma'a zuwa juma'a, wani kuma a gida yake yi, wani kuma in yana cikin taron jama'a kowa ya arwalla, to zai arwalla ya bi su.
Amma in sallah ta kama shi kaɗai, to bai da wannan lokacin. To kaga wannan kai ai bai kai sai an ce maka kai maragaici ba ne. Da kanka ana busa ƙaho ya kamata ka ruga sai wuta. To wanda sallah ma ta gagare ka, eh mana malam. To kaga nan wannan hadisi na Ummu Salama da shi malamai ke kawo hujja cewa idan mutum kana sonon rawatib sai waɗansu ka kubuce ma, to za ka yi karamka su, saboda wannan hadisi na Ummu Salama. Sannan kuma da hadisin da ke sunan Abi Dawud wanda ya nuna wannan sahabi bai samu raka'atul fajr ba, bayan sallar asuba ya tashi ya raka'a biyu, kaga ya ramka kenan tunda sun kubuce mishi. Ko riwayar da ke a Tirmidhi war ke nuna cewa raka'atul fajri idan baka same ta kana iya ramka ta da sahi. Kaga shi wannan dalili ne kan cewa me sunan rawatib ana iya ramka su. Haka salloli da qiyamul layli da annabi yake yi alaihi salatu wassalam cikin dare. To kaga annabi shi mu uku kawai muka lisafa a matsayin witiri, to annabi 11 yake yi alaihi salatu wassalam, annabi 11 yake yi kenan. Kaga shi akalla zaka ce ya 40 da nawa, 48. To waɗannan na ƙiyamun laili ɗin da yake 11, idan bai samu ya yi su darba da rana sai ya ramka su, amma bai ramka su witiri, sai dai ya ramka su shafa'i. Idan yana raka 11 sai ya yi 12. To wannan duk dalilai da ke nuna cewa me idan kana da sallar da ka lazimci yin ta, in ta kubuce ma zaka iya ramka ta. Sannan ɗoriya akan wannan, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha hina tadhakkaraha. Wanda kwana ya ɗauke shi bai samu yayi wata sallah ba ko kuma manta sallar yayi, to ya ramka ta a lokacin da ya tuno. Kaga wannan bai kayyade cewa sai me, sai farilla ba. Sannan kuma da hadisan da ke nuna cewa duk wanda man nama an hizbihi, wanda yake da wani hizb na karatun Qur'ani ko hizb wiridi wanda yake ko wiridi na nafila, in ka manta ka ramka. Wannan duk dalilai da ke nuna cewa nafilar da duk mutum ya saba to yana iya ya rinka ramka ta. To kun ga haka salatu duha raka'a biyu kawai muka sa mata, wanda in kai sallar asuba ka zauna a masallaci rana ta bullo, salatu shuruq ɗin nan salatu duha ce ita ma. Ko kuma ka yi ta a lokacin da mai rana take da ɗan zahi-zahi. To salatu duha kuma annabi ta tabbata annabi yakan yi daga raka'a biyu har takwas, yakan yi har raka'a takwas alaihi salatu wassalam. To shi yasa gaskiya mutum ya zamanto mai ibada wallahi ba abu ne ba mai sauƙi, sai dai in Allah ya sauwaƙe ma. Shi yasa yana daga cewa abin da ya kamata ka roƙi Allah, Allah ya sauwaƙe ma ibada. Da kaji ibada na maka nauyi to akwai matsala, akwai matsala. Kaga yanzu akwai wanda da ya ji kiran sallah ran shi ɓaci yake, har ma ka ji mutum yana faɗa ba yanzu aka yi sallah ba, ladanin nan suna ba wai ba a yi kira cikin lokaci, a shi yana ganin an dame su ne sosai. To kaga na daga cikin alamomin minahici, minahiki sallah tana mishi nauyi. Allah ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala, in suka tashi zuwa sallah cikin kasala, jiki mace da kyar suke motsa zuwa sallah. Haka yi annabi yake cewa asqalu salati ala almunafiqin, sallah mafi nauyi akan munafikai ita ce mai sallar isha'i da sallar asuba. To mutum ya zama to kana jin nauyin sallah, to wallahi yana nuna cewa imaninka yana da matsala. Ya kamata ka ceci kanka da kanka, ka tuba ka koma zuwa ga Allah, ka ainihin gyara. To wannan banda ma na filfilon da za su iya gittuwa wanda haka kawai za ka yi, ka shiga masallaci ka yi raka'atul fajri, ko misali bayan ka yi arwalla akwai na me yake cewa bayan ka shiga masallaci ka yi tahiyatul masjid, ko kuma bayan ka yi arwalla ka yi raka'a biyu. Banda abin da za mu zo mu karanta a gaba na sallu qabla al-maghrib, ku yi sallar nafila kayan magariba. Duk waɗannan ba mu sa su cikin lisahi ba, mafi karamcin ne muka lisa guda 40 ko kuma 40 ba 40 ba biyu. To bayan wannan sai malai ce babul azani, babin da yake bayani game da kiran sallah. Idan aka ce al'adhan shine kiran sallah, ba al'azanu ba, ba a jan hamza ɗin nan. In ka ce azan jam'i ne na al'uzun, kunne kenan, jam'i plural ne na kunne, sai a ce al'azanu, al'azanu ba al'azanu ba. An fahimta? Ana Abdullahi bin Zaid ibn Abdi Rabbi, an karɓo daga Abdullahi ɗan Zaidu Dan Abdu Rabbihi radiyallahu anhu. Kala yake cewa tafa bi, ya zagayo a wajena, wa ana na'imun, ina a cikin kwana, rajulun, wani mutum ya zo min. Faƙala, sai ce mini, taqulu, ka rinka cewa in za a yi sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce fa zakara al'adhana, sai ya ambaci kiran sallah, bi tarbi'i takbiri, tare da gayin kabbara su huɗu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, su huɗu a farko, amma bi ghairi tarji'in, ba tare da tahiya da dawowa ba. Me ya tarji'i? Kiran sallah da dattijo yake muna a nan, an fahimta? Na ana ɗaga murya, ana maida, na maida murya ƙasa, na a ɗaga murya, shine mai tarji'i. An fahimta? A wajen ashhadu an la ilaha illallah da wajen ashhadu anna muhammadar rasulullah. An fahimta? To mutanen da ba su da karatu su ce wannan kiran sallah na 'yan gargajiya ne. Kai ne ɗan gargajiya malam. Kiran sallah ne na sunna. An fahimta? Wal iqamata furada, ita iqama ɗaya ɗaya ake yin ta, illa qad qamatis sala, sai dai qad qamatis sala ita so biyu ake yin ta. Kamar idan ka zo iqama, zaka ce ashhadu an la ilaha illallah so ɗaya, ashhadu anna muhammadar rasulullah so ɗaya. To in ka zo wajen qad qamatis sala, to sai ka yi ta so biyu. Za mu zo mu ji a waɗansu riwayoyin so ɗaya aka kawo ta, cewa akan yi so ɗaya. Shi za ku ga maliki, musamman wanda suke kan mazhabar malikiya, za ga so ɗaya suke yi su. To amma ya tabbata sahihi Muslim cewa illa qad qamatis sala, in banda qad qamatis sala, to ita wannan aka yi ta so biyu. Qala, wato wannan hadisi idan muna so mu fahimce shi, akwai tarihin da ya faru game da wannan. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya zo garin Madina, an shar'anta sallah, ana yin sallah. To yanzu sai musulmai suna son a samu wani abin da idan lokacin sallah ya yi da an yi shi kowa zai taru a masallaci. Sai aka fara tattauna mi za a yi. Waɗansu suka ce a busa ƙaho kamar yadda Yahudawa suke yi. Waɗansu suka ce a kaɗa ƙaraurawa kamar yadda Nasara suke yi. Annabi kuma alaihi salatu wassalam bai son kamanceceniya da waɗannan Yahuda da Nasara. Waɗansu suka ce a hasa huta, hayaƙi ya tashi, kowa ya ga abin da yake ganin zai iya haɗa mutane. Wani ya ce a buga ganga ko abin da ya kama da haka, rayuka daban-daban. Sai aka wace, ba a samu matsaya ɗaya ba. To shine Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbi yana sai ya je ya kwanta, yana cikin kwana sai ya ga wani mutum ya zo mai, ya gan shi da kaza da kaza, ya ce mishi, me za ka yi da ba? Ya ce ina son in yi wani abu ne wanda in za a yi sallah in ta jama'a. Ya ce a'a, bari in gaya maka abin da ya yi wannan alkhairi. Shine sai ya ce mishi taqulu Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ya koya mai kiran sallah cikin mahulki. Shine yana tashi daga mahulkin sai ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, na kwanta da dare na ga mahulkin kaza da kaza da kaza. Yana gama ba da wannan labarin sai ga Umar bin Al-Khattab shi ma, ko kuma bayan Annabi ya ce ma Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbi, ya ce mishi ka koya ma Bilal abin da ka gani. To da Umar ya ji wannan, shi ma sai ya hito da gaugawa, yana shaye da rida'in shi, yake cewa wannan abu da ake nan gai na kiran sallah, ya ce wallahi na kwanta na yi mahulkin shi. Kenan wannan sai nuna ba Abdullahi bin Zaid kaɗai ya mahulkin ba, Umar bin Al-Khattab ma ya yi mahulkin. To sai ya zamanto asulin samun kiran sallah an same shi ne a mahulki, amma ba da mahulkin kawai aka kawo hujja ba, sai da Annabi ya saka hannu. Dan kada wani ya kwanta ya yo mahulki ya ce muna kuyi kaza, ce me dalili, ce ya Abdullahi ai kiran sallah ma daga mahulki ya zo. A'a, nasu mahulkin ba a karɓe shi ba sai da ya zamanto me Annabi alaihi salatu wassalam ya yi muwafaka, ya tabbatar da cewa gaskiya ne. Shi yasa yana daga cikin ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam, idan an yi sallar asuba sai ya juyo ya ce masa bai waye mahulki daga cikin ku? Kun san fassarar mahulki wani ilimi ne mai zaman kanshi, yadda ake koyar da kai kanikancin ilimin hadisi, ko a koyar da kai fiqhu, ko a koyar da kai tafsiri, ko a koyar da kai mechanic, wannan harkar garaji da sauransu, ko ka zan tela. To shi ma ilimi ne da ake koyarwa, yana da usul ɗin shi da qawaid ɗin shi. Daga cikin annabawa akwai wanda suka kware fassarar mawalki kamar irin su Annabi Yusuf, haka Annabi alaihi salatu wassalam Daga cikin sahabbai akwai masu fassarar mawalki irin su Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Daga cikin tabi'ai akwai wasu kware fassarar mawalki irin su Ibn Sirin da makamantansu. Fassarar mawalki akwai ababe na mamaki da al'ajabi da yawa a ciki, tun da galibi zaka ga mawalki ya ɗauki da wasu ababe na lokaci kamar habaici. An fahimta? Yana ɗauke da wasu ababe ne kamar habaici. To in ka ƙware, asulin shi ana gina shi ne kan ilimin Ƙur'ani da sunna. In ka ƙware waɗannan kod ɗin da a ciki, sai ka bayyana, sai ka fassara wa mutum, sai ga abin da ka gai ya faɗo daidai. Wani lokaci ka samu saura, wani lokaci kun ka faɗi a saura, wani lokacin kun mutum ya buga gehe, ya zama to bai samu ko ɗaya ba, gwargwadon ƙwarewarka da gwargwadon abin nan. Misali, Ibn Sirin ko ɗaya daga cikin magabata ake cewa yana zaune sai wani ya zo ya ce mishi, "Ala gafarta malai," ce, "na yi maholki ina ta kiran sallah." Ya ce, "Asha, asha, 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 sata za ka yi a yanke hannunka." Shi ke ne ya tahi. Can sai ga wani mutumin kirki ya zo ya ce, "Ala gafarta mala," ya ce, "Wallahi maholki ne." Ce, "Mi ka gani?" Ya ce, "Wallahi na yi maholkin na yi kiran sallah." Ya ce, "Hajji za ka je." Ɗalibai suka ce, "To ala, wannan fassarorin naka, ta farko an ce an ga kiran sallah, ka ce mutumin sata zai yi a yanke mai hannu. Wannan na biyu kuma ka ce hajji zai je." Ce eh, shi maholki yana da alaƙa da wanda ya yi shi. Wancan wanda ya yi maholkin kiran sallah mutumin banza ne. To mutumin banza in ya yi maholkin kiran sallah, yanke hannun shi za a yi. Me ya hujja? Ya ce ga ya can a Suratu Yusuf, fa'azzana mu'azzinun ayyatuha al'iru innakum lasariquna. Ya ce wani mai kira ya kira, ya ce, "Ya ku tawaga," ya ce, "ayarin ne," ya ce, "akwai ɓarawo a cikinku." To kenan kaga akwai lokacin da in kaga kiran sallah, kayi mulkin kiran sallah, to za a ce kai ɓarawo ne, za ka yi sata ne, a yanke hannunka. Ya ce amma wancan da yake mutumin kirki ne mai ibada, shi kuma na fassara mai da cewa hajji zai je, saboda Allah ya ce, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan." An fahimci wannan? To wani lokaci za ka iya kai wani kwaɓinka, sai ka yi mulki, ana fassara sai a gano ka. Yanzu akwai lokacin da wani mulki yana gayin mulkin, sai aka fassara mishi, aka ce mishi, "Wallahi baka sallah." Ya ce, "Malam, bani sallah." Ce kawai mulkin ka haka yake nuna baka sallah. Ya ce, "Wallahi haka ne." Saboda me? A maholkin akwai abubuwan da ya gano wanda su aka haɗa aka fassara mishi. Sai za ga kusan galibin littattafan usul na hadisi, mutun wanda su ne usul, su Bukhari, Muslim, su Jami'ar Tirmidhi da makamantansu, za a ga akan yi kitabu ar-ru'a ko kitabu ta'birir ru'a, fassarar mahulki a ciki. To shi da yake cewa, kala ya ce, falamma asbahtu, lokacin da na wayi gari, ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, fa kala, sai yake cewa, innaha la ru'ya haqqun. Yace mishi, abin da ka gani a mahulkin nan, wannan gaskiya ne. Alhadith har zuwa ƙarshe. Kun ga sai da Annabi ya ce innaha la ru'ya haqqun, sannan aka je aka aiki da ita. Shi yasa Suyuti ya ba da labarin wata kissa a cikin Tanwirul Hawalik, sharhin Muwatta. Wani mutum ne yake maholki, sai ya ce wai ya ga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce mishi, "Ka je wuri kaza ka yi gina, in ka yi gina za ka ga akwai tukunyar zinariya, ka ɗauko ta, amma sharaɗin wannan zinariyar ba a hudda mata zakka." Shi ne sai aka tambayi waɗansu, aka ce, "Me ya fatawar?" Suka ce, "A to, Annabi ya ce mishi ya je ya duba, kuma ya je ya duba ya gani, kuma ya sauke mai zakka, shi kenan ba sai ya hudda zakka ba." Shi ne sai aka tambayi Al'izzu, Izzuddin bin Abdussalam, wanda ake malakabi da Sultanul Ulama, ya ce, "Wannan mawalki da gani, shi ɗan ka gani shi ba Annabi ba ne." Ya ce saboda ba za ta taɓa yiwuwa ba Annabi alaihi salatu wassalam ya yi shekaru aru aru yana karantar da musulunci, ya karantar da zakka, Ƙur'ani ya sabko ya ce a hudda zakka, a hadisi Annabi ya ce a hudda zakka, sahabbai su yaƙi wanda bai ba da zakka bayan Annabi alaihi salatu wassalam, har Annabi ya ce an mai umarnin ya yaƙi mutane sai sun yi kalmar shahada, sun tsayar da sallah, sun ba da zakka, a ce a mahulki Annabi ya shahe dokar zakka. Ya ce wallahi shi dan gani ba shi ba ne. To yanzu duk waɗannan hayaniyar da kake shi a wannan ƙarnin namu a nan Nijar, mun sha jin irin wannan. Wani ya ce ya ga Annabi, wata a nan Agadez baiwa Allah miskiniya ta ce wai ta ga Annabi, wai ya bata ayatul kursiyu.
Ayatul kursi ɗin da muka saboda mutane musulmai sun wuce shekara 1000 suna karanta ta, wai an ba ta ayatul kursi, kuma da ta karanta ta bata iya ta ba. Wallahi bata iya ta, ta yi ta kwaɓi a ciki, ta yi ta kwaɓi a ciki. A wani reportage da na shi kuma na BBC a Najeriya da shi kuma wani ya ce ya ga annabi zahiran. Aka zo hadda zuwa aka yi ana interview ana tambaya, wata ce wallahi ni dai na zo gurin amma ƙahon na gani, wai ƙawa ta gani. Kaga shi kenan ta zan sahabiya tunda ta ga ƙahon annabi ko. Ina da lokacin wannan Dr. Alhassan Sa'idi yana da rai rahimahullah, a lokacin har ma BBC suka mishi tambaya kan wannan. To ga kuma irin su wannan zindiki na Kano, Yusuf Ali, shi cewa ya Qur'ani ma annabi ya koya mai shi. Ya ce ƙur'anin nan izo 60, ya ce annabi ya zo ya ƙazatan lama naman, ce annabi ya koya mai shi. To haka za ka yi tashin su yanzu a WhatsApp, a Facebook, a jiya ma wanda ya turo min guda. Haka za ka yi tashin su. To yaro wannan hayar kawai ka aje su gehe. Haka za ku ga ko wata takarda ta yi takardar ina ganin ta kai shekara 20 tana yau, wanda za a ce wani mai gadin annabi ya yi mulki ya ga annabi, annabi ya ce mishi kaza kaza. Wata ran mun gama juma'a nan wani ya kame ta, wai ga sako an ce a gaya wa musulmai. Ni ce a ina? Nan masallacin za a gaya wa musulmai? Ya ce an ce a yi azumi. Ya ce shi jiya, tun da ran juma'a ne yake gaya min, ya ce jiya mammashi mata ina da azumin. Ya ce Allah sarki, Allah sarki wallahi. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud. Al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud sun rawaito wannan hadisi, wa sahabu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta shi. To sai mu kwana a nan, a gobe insha Allah sai mu sake tashi kan hadisin, saboda hadisan da suke biyowa baya suna da alaka da shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.